To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u ta kuce daga Bunkura, daga Jama'are, daga Kai Gama, daga Hadeja, daga Ringin, daga Gumel, gani nan dai daga Dutsen jihar Jigawa. Kuma muna tare da bazawara, wato yar me zance ne, bazawara yar kudu. A shirin da ya gabata mun ji inda kika ce kina kan wajen mahaifinki, ya ce ke yake jin tausayi. To masu sauraro, kafin mu ƙara komawa gurin, ta ce mana ta yi mantuwa. Ku yi haƙuri, za mu yi waiwaye. Idan muka yi waiwaye za mu dawo sai mu ji inda mahaifinta ya ci gaba da rashin lafiya ne, kuma dai me ya faru za mu ji. Waiwaye za mu tafi adon tafiya. Kar ku manta za mu je waiwaye. Me kika manta a baya da kika ce kin yi waiwaye?
A lokacin in ba ku manta ba, na muku zancen cewa na tafi wani gari neman kuɗi. To a garin da na je neman kuɗi ɗin nan,
Inda kika yi abinci ko me?
Inda nake ba inda na yi abinci ba, inda na yi aikin egusi.
Ai biki gaya mana ba.
Na faɗa, akwai inda na faɗa. Nake cewa na tafi wani waje neman kuɗi. To a lokacin da na tafi wannan neman kuɗi, a lokacin mutane da dama sun kawo min hari. Sai na nuna musu cewa ni fa ba wannan na zo yi ba, na yi ne don fitowar ɓacin rai ya fito da ni, kuma halak ɗina na fito nema. To a lokacin sai abinci ya gagare ni, ya fi ƙarfi na, na tsananta, na shiga damuwa. Sai muka haɗu da wata. Da muka haɗu da wata sai ina ce mata ina neman jari da zan yi sana'a. Na ce ni ba na iya rayuwa haka in zauna sai dai ka wulaƙanta kanka. Na ce wallahi ba zan iya ba. Sai na ce ina neman jari. Sai ce min ta yi insha Allahu akwai wacce za ta yi wa magana, in ya so za ta bani jari. Shikenan da ta faɗa min haka sai na ce mata to. Shikenan sai ta je ta samu wata ƙawarta, sai ta yi mata magana. Ita kuma wannan ƙawarta ta bata haihu ba. Bata taɓa haihuwa ba. Sai cewa ta yi ga wata tana neman taimako, don Allah a taimaka mata, tana da ƴa kuma tana da ciki, don Allah a taimaka mata, mijinta ya yi bamblas ɗin na menene da me. Ta faɗa mata, sai cewa ta yi a faɗa min cewa ita za ta taimaka min, quite alright za ta taimaka min, amma na yadda zan siyar mata da ƴata.
To.
To a lokacin wallahi abinci ma gagara na yake.
Yaya za mu yi?
Sai na kada baki sai na ce in siyar da ya, sai cewa ta yi, sai ta ce in ba ta yar ta ban kuɗi.
To.
Sai na ce mata to shi kenan. Sai aka tsayar da lokaci ranar Alhamis. Akwai wani babban masallaci za mu zo wajen, ita ma za ta zo, za a kawo ta da motanta, za ta bani kuɗi zan ba ta yar. Sai na ce mata to Eh, da gaske ne.
Sai dai abubuwan nan da ake da gaske ne. Da ce an yi kaza, an yi kaza, muna ta ji.
Shikenan da muka yi haka da ita ranar Laraba. Ni kuma wani ikon Allah, duk abin da zan yi a rayuwata sai na dinga tasbihi ina miƙa wa Allah. Allah ka yi min ni shi kawai ne addu'a na. Duk tasbihin da zan ce Allah ka yi min dan fiyayyen halitta.
Sallallahu alaihi.
Ko cikin bacci nake shine kalmana. To ranar Laraba a round 9, kaga ran Alhamis za a tashi, ran Alhamis za mu je mu yi wannan abu. Sai na tashi misalin ƙarfe 9 na dare, sai na ɗaga waya sai na kiranta, sai na ce mata gobe ne ko? Sai ta ce eh. Sai na dinga jin daɗi a raina, ai gobe zan samu kuɗi. Shikenan sai ce min ta yi ki fa zo da wuri, in kika zo da wuri shikenan sai a baki kuɗin sai in karɓi. Sai na ce mata to.
Magana kuɗin nawa?
Ba ta faɗa min ba. Sai na kada baki sai na ce mata to. Sai ce min ta yi amma fa abin da nake so ki sani, ko a mafarki kar ki sake mafarkin cewa za ki gani. Kai sai gabana ya faɗi. Sai na ce me kika ce?
Ke kida ta ko jingina ce kenan.
Sai ce mata yi kar ki sake mafarkin ko a mafarki za ki ganta. Sai na ce to. Sai na ce mata to ki bari in haifi wannan mana na jikina, ita da ban shaƙu da ita ba sai in baki, ki bar min wannan. Sai ce min ta ita wannan
Direct me siyan ma kuke magana.
Eh, sai ce min ta ita waccan ba ta sa baki, ba ta sa baki ba.
Ita ina tsakiya Abin ya dama daga
Eh, daga ni sai ita muke yin business din. Sai na ce mata ki bar min waccan, tunda ko yaya take tana ɗibo min ruwa in sha ko da ba na Allah. Sai ce min ta ita waccan take so.
Kuma kina tare da su a lokacin?
Eh. Sai na ce mata to shikenan bar za mu gani. Sai ce min ta ki fito da wuri. Sai na ce to. Sai na kwanta. Sai ina kwance ina bacci amma kuka nake.
Kuka nake sosai, sai ina cewa Allah ka kawo min ɗauki a rayuwar da nake ciki. Allah ka fi kowa sanin bana da gata, yadda aka faɗan bana da gata, bana da mai taimaka min.
Kuma ga yara marayu.
Ga 'ya'ya kuma marayu. Allah kar ka bani iko.
Wannan kuma ba a haifa ba ma.
Allah kar ka bani ikon salwantar da rayuwarsu don biyan buƙatar kaina. Yes, na yawaita faɗin haka. Da safe da muka tashi ƙarfe 6 na yi sallah, ina al'azkar, ina zaune, ƙarfe 7 ta bugo min.
Tana jira.
Eh, duk inda aka yi ƙarfe 9 zuwa 10 ki fito. Sai ce mata ne kawai ki riƙe kuɗin ki, bana su. Sai ta ce me kika ce? Sai na ce ki daure ki riƙe kuɗin ki, bana su, zai miki amfani. Sai cewa ta in fa baki karɓi kuɗin ba kin san talauci zai wulaƙanta ki. Sai na ce kafin talauci ya wulaƙanta ni ya wulaƙanta dubu. Sai na ce kuma Allah da ya baki shi zai bani, kuma Allah ba zai wulaƙanta ni ba. Ta sanadiyyar waɗannan 'ya'ya sai na ci gajiyarsu. Sai na ce ba zan ma iya babban ni in dinga fita ina ƙodago ina ciyar da 'ya'yana. Sai cewa ta ke dai ba tan talaucin kike so ki zauna a ciki? Sai na ce na fi so in zauna a talauci.
Ba za ta bada bai ta.
Eh, sai na ce in dai har ba za ki iya taimaka min dan Allah ba sai na baki, to ni kuma ba zan iya bada ɗana ba in karɓa. Waɗanda suke ma ai ganganci suke. To ni ana yi ra'ayi la'ayi.
Oh, dukin gani ke ba?
Eh, sai na kada baki sai na ce mata to ni ba zan yi ba. Da dai zan yi, talaucin ya matse ni saboda ina kwana da yunwa ina tashi da yunwa.
Oh, kin yadda.
Amma ba zan iya ba yanzu. Kawai sai ce min eh, sai ce min tai to shikenan zuwa anjima dai zan sake kiran ki. Nace ko kin kira ni anjima ma ba za ki same ni ba. Sai na fashe da sai ta kira. Da ta kira sai ce ake duba fa ki gani. Ni fa ba abin da zan yi da yake. Kawai zan riƙe ta ne kawai, ya kasance kamar na je gidan marayu ne na ɗauko ta.
To indai haka ne an ce
Sai na kada baki sai na ce ke fa kika ce ko da mafarki kan zo ƙofar ki in ce ya ta ce. Sai cewa ta yi eh ai ba na so a raba wa yarinya hankali ne ya kasance ni na ce mata ne uwarta ce kuma ke ki zo ki nusar da ita ke uwarta ce. Sai cewa ne dan Allah dan annaba anti ki yi haƙuri, ki yi haƙuri dan girman Allah ki ban min yata. Sai na kashe waya. Ina kashe waya sai na cire sim ɗin. Sai na tafi sai na je na haka ƙasa sai na binne sim ɗin.
Kan ma ta dame.
Kan ma ta dame ni. Sai na fito sai na samu wani mutum sai ina kuka sai ina faɗa mai kaji kaji abin da zan yi ba. Sai ce kar ki fara. Sai na ce to dai yake da wata inyamura a gefe na. Sai cewa ta kai wani ganganci zaki? Sai na ce saboda bana da yadda zan yi. Sai cewa ta yi na ɗauke miki ci daga nan har ranar da kika bar nan. Sai na ce to shi kenan. Shi kuma sai ya samo min wajen aiki. A haka ina zuwa wajen aiki, ina zuwa wajen aiki, na je na yi aiki iyaka aiki da matan. Kawai sai na dawo gida. Na dawo gida sai na ƙuda on 29. Sai na ƙuda, na ƙuda na kama ni, ya zo ya duba ni da safe da daddare shi mutumin. Ya zo ya duba ni da daddare shi mutumin. Sai na ce mai dan Allah yana da naira 20. Sai ce me zaki? Sai na ce wa zan siya wani abu ne. Sai ya bani, sai na tsallaka sai na je wani kanti sai na siyo reza. Sai na sa a cikin hulan kaina. Sai na dawo yayi sallama ya kawo min lemo muka yi sallama sai ya ina nan wajen sai na ƙuda ya kama na around 12:30. Ina yi ina yi ina yi na haihu misalin ƙarfe 3. Ina haifarta na yanke mata cibiya na yi komai na gyara. Da yake risho na gefe na na kunna kawai wacce muke tare na tashi ta nace taimaka ki kai min ruwa.
Kin iya komai ki?
Na yi komai. Da aka kai min ruwa matar sai ta je ta haƙa rami a gefen gidan sai ta binne mahaifa. Sai mai gidan ya fito ya ce ai ba a binne mai duk wani abu na jini a cikin gidansa.
To sai aka buɗe ya ƙwaƙulo.
Sai aka binne aka buɗe baya mana. 'Ya'yan ne suka bashi labari ya dawo. Da ya dawo sai aka faɗa mai sai ya ciro. Da aka ciro sai aka kai shi wani unguwa sai aka je aka binne. Haka na ci gaba da rayuwa, na ci gaba da reza. Inyamurai suka dinga kawo wa rayuwa ɗauki. Iyaka ɗauki an kawo min ɗauki iyaka fiye da tunanin mai tunani. Don a wajen an sami inyamuran da ta ɗauke yarinya na. Ita wancan yar ta ɗauke ta ta tafi da ita kuma tana da rufin asiri. Every month, ending of month za ta kawo min abinci, za ta kawo min kayan abinci, za ta kawo min a haka dai a haka dai a haka.
Ake ta gurgura.
Ake ta gurgurawa. Haka rayuwar ta dinga tafiya har yarinyar ta yi shekara. Ta yi shekara ta soma tafiya. Sai na dawo inda iyayena suke. Da na dawo inda iyayena suke, ai abubuwan sai na dawo inda iyayena suke, sai na je sai na kama wani waje. Da na kama wani waje, inda na kama macizai na yawo.
To.
Wani daji ne. Kawai sai na sa aka ɗan katange min aka yi min da irin bacutan nan.
A nan wajen nake, shi ma kamawa ake, kuɗi kake biya. Eh, sai na kama in fita da safe in tafi wajen aiki, in dawo, in fita da safe in je wajen aiki, haka nake. Kuma ina aiki ne tare da inyamurai. Sai kasance ina aiki, akwai waɗanda zan je in yi wa aiki Asabar da Lahadi, zan je in musu girki. To abu girkin da suke, tunda ma'aikata ne, abincin da ya saura a freezer ɗinsu, to in na zo ni na yi musu sabo, ni zan taho da wayannan gida. Eh, sai in musu sabo, in wata ya ƙare za a biya ni. To a ciki akwai wata musulma, musulman nan sai ta yi wa wata ita ma ƙawarta magana, ita kuma za ta yi zakka, za ta ba da zakka. Sai ta ce a nemo ni. Da aka nemo ni sai na zo, aka yi min director, sai na je gidanta, sai bata yadda na shiga ciki ba. Sai na tsaya daga waje, sai na yi kiranta a waya, na ce na zo. Sai cewa ta yi to tana karatun Qur'ani, in dan jira ta minti 1. Sai na ce to bai rabiya ce. Sai ta ɗauki kuɗi a leda, sai ta ba ɗan, sai ta ce ya bani. Sai yaron sai ya kama, na buɗewa sai na ga kuɗi, sai na razana saboda yawan kuɗin. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai na ce je ka kira min mamanka, na mai yarbanci. Na ce je ka kira min mamanka. Sai ce min yayi to. Sai ya shiga can, sai ya dawo, sai ya ce ta ce ba za ta zo ba, wai ki tafi. Sai na ɗauki kuɗin nan na juya, na juya, juya kuɗin nan nake. Da na taho gida, da na shigo gidan, tunda kin ga baca ne kawai shigowa za a yi, ina shigowa sai na taho. Kafin in taho gida, wata ƙabila ita ma ta yi zakkan abinci ta kawo min. Sai aka ce min ga saƙo, in ji wance ta ce a kawo miki.
Tara ta arziki.
Yawwa, sai na ɗauka sai na shiga. Ashe wai duk wannan abin da ake tsallaka wannan da dai maciji ne a bakin ƙofar ɗakin.
To duk wannan tafiyar da ke
Duk wannan abin maciji ne a wajen. Wallahi al'azim ban taɓa tunani ba.
Kina ta hada-hada tunda duniya ta buɗe.
Wallahi sai na wuce, ina wucewa sai ina faɗawa yarinyar nan, sai ina cewa kai gobe zan je in gano su wanci, tunda na samu kuɗi bari in raba kuɗin biyu in kai musu iyaye na.
wannan gidan da Okay, can.
Kin gane? Yawwa, gida. Sai ta ce min to. Sai da na gama abin da nake yi, sai za mu zo mu kwanta da magarba. Da ma al'adar mu, in muka yi sallar magarba za mu zauna da ita mu yi al'azkar mu ta addu'o'in mu.
Ita yarinya?
Ita yarinya. Za mu zauna mu yi Eh, ta da ai zaman ba zai yi ba saboda mai ran Sunday suna zuwa church.
Ta dawo kenan daga can gurin. Ah, eh.
Kin gane? Sai kawai a'a mun gama al'azkar sai fitila ya faɗi. Haka sun kuyar wannan na yi, na ɗauki fitila sai na ga gittawan abu.
Maciji.
Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai ta ce me? Sai na ce wani abu ne ya wuce. Kaman bera, kai kaman ba bera ba. Kawai kalmar da na faɗa koma menene, Rabbul Izzata ka kawo min kariya a kansa. Ban sake bi ta kai ba. Sai na fita washe gari, sai na tafi inda zan tafi, sai na je sai na taho, an ba musu kayayyaki haka, sai na taho. Ina taho ina zaune kan kujera haka ina murna, ina ce a Allah azumi kenan, azumi mai mene ina ta yi.
Azumi ne.
Eh. Haka ɗaga wanda zai sai na ga abu a kwance. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wata ta zo wucewa sai ta taho da gudu, me? Sai na ce abu kaza, maciji, maciji ina yake? Sai na ce gashi. Duk wannan abin da nake bai motsa ba.
Yana tsaye.
Yana kwance.
Ya samu guri.
Kawai sai ta taho, tana zuwa sai ta yi haka, sai ta ce ai kaman baya da lafiya.
Mara lafiya.
Eh, sai na ce baya da lafiya, sai ta ce baya da lafiya.
Gaskiya kamata yi.
Sai ta ce da yana da lafiya ai da ransa, gashi yana motsi, gashi yana numfashi. Ta ce amma baya da lafiya. Sai ta fita da gudu sai ta yi kiran wani, yana zuwa sai ya sa abu sai ya daga, sai ya ce baya da lafiya.
Ta ka ji addu'a.
Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na ce ƙarfin addu'a ne. Sai ta ce ya aka? Sai na ce jiya na ga gyattawarsa.
Tunda ya wuce.
Sai na ce ya wuce, na ce na gan shi. Sai kawai sai na zauna sai na dinga kuka. A lokacin wallahi in na ajiye miya tare da bera muke ci.
Bera a gurin.
Idanu ba suna kalla, zuciya tana ta hawaye, bakin ne yake magana, labarin na taɓa mai saurare.
A gidan.
To tunda kin ce daji ne.
Wallahi in na yi miya in na ajiye tare da bera muke ci.
Sai dai ku haƙura ku ci.
To ya zan yi?
Allah ya kare da sai lasan nan ta za.
Ai wallahi ko ya kare. In ko kika tashi da safe haka zaki dinga ƙirga beraye irin manya-manyan nan.
Dirka yake ko dirka?
Dinka. Wallahi haka zaki dinga ƙirga su.
Wayo Allah. Eh.
Wallahi al'azim sai ya zo ya kasance na yi wani ciwo. Wallahi yadda nake amai haka nake ba haya.
Kuma bana cin abinci, amma haka zaki gan shi kumfa inda kika san an kaɗa omo, haka yake kumfa.
Cututtukan da kuke haɗuwa ku ci.
Haka yake kumfa. In nayi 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 nayi, a zo a samu ruwa, a yi mai a yi mai. Sai wani doctor, wata inyamura, sai ta je ta kiran wani doctor, sai ya ce poison kika ci.
To nan To tunda kina tare da abubuwan a wannan dajin ai.
Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ka da baki sai ce min ye why not ba zan koma gidansa ba.
Shi mutumin.
Shi. Sai na ce ba zan iya komawa gidanka ba. Abin da yasa ba zan iya komawa gidanka ba, su shi fa kabila inda yana da wani addinin, to a kullun so yake ya ja ra'ayinka Ka shiga nashi.
ka shiga nashi. Zai taimaka abu.
Yawwa, da na fuskanta tun da na zauna da su, sai na ce mai ba zan iya zama a gidanka ba, amma ni ina tare da Allah kuma ina neman kariyarsa, kuma Allah zai kare ni. Sai ka da baki sai ce min yayi to duk kwana 2 za ki ga ya kawo min, ya je church ɗinsu an haɗo min kayayyaki, an kawo min kuɗi da komai za a still.
Taimako.
Duk da hakan dai sai ranar sai ya zo sai ce min yayi ai pastor ɗinsu ya ce na san gani na. Sai na ce mai to shikenan, ran yaushe za mu je? Ran Wednesday ana week, ana wannan service, ran Saturday ana service, ran Sunday ana service, yaushe kake ganin za mu je? Sai ce min yayi why not ba za mu je ranan Wednesday ba? Sai na ce to ka shirya 4:30 zuwa 5 ko? Ya ce min eh. Sai na shirya, sai muka je. Ka je aka je office, sai ce min yayi aiki addini in dai ba za a taimaka wa mutum ba menene? Allah na gode ma da Allah baka dalmiyar da ni ba. Sai ce addini inda ba za a taimaka wa mutum ba, me ya amfanin kana addini musulman ku me? Sai na ce dakata. Sai na ce ni ba a haɗa addini na a ɓata ne. Na ce yadda ba zan ɓata addinin ka ba, ni ma ba na son ƙirji. Na ce ba na so ni ma mutum ya ɓata min nawa addinin. Sai na ce kaga wannan addinin naku, duk abin da ka buɗe min a Bible zan karanta min. Na ce a yanzu nan in ka ce min je in ɗauko ma Bible, zan ɗauko ma. Ni ba na ma zama sai da Bible.
Kin san fari, kin san baki.
Yawwa, na ce ina iya karanta ma verse verse na Bible, kuma zan iya faɗa ma abin da ake ranar Sunday, kuma zan faɗa ma wannan tithe ɗin da kuke ajiyewa me ake yi da shi. Na san me pastor yake yi, na san me ake yi.
Duk kin san komai dai.
Sai ya yi shuru, sai cewa to ai gani na yi ba a taimaka miki. Sai na ce in taimakon ya zo faɗa ma zan yi, ni dai ba zan faɗa ma ba. In kuma mutanen namu suka taimaka min ba zan faɗa ma ba. Ka gani, in kaga zaka iya kawai ka taimaka min, in kaga ba za ka iya ba ka bar shi, ba na son taimako.
Kai ki karɓa wannan tayi.
Yawwa, ka bar shi, kuma kar ka sake gayyata na in zo. In na zo to sai dai in zo don in ƙare muku kallo in ga me kuke yi, amma ba wai in zo don in koma addinin ku ba. Shikenan da muka yi haka sai dai muka yi baran-baran da shi, sai dai ji haushi. To a can baya in sake komawa, ai na faɗa muku wancan kuɗi na ce zan je gida da shi. Kawai sai na ɗauki kuɗi sai na tafi gida. Ina tafiya gida na je na ba mahaifiyata. Menene daga ina ke samu? Na ce wata ce ta bani zakka. Sai na koma wajen mahaifina, shi ma na je abubuwan da na siya mai kafin ya kamu da ciwon ajala, kawai sai na sissiya mai. Kawai ana yin misalin ƙarfe 3 sai na ce mata to zan koma. Sai kawai na dawo gida. Da na dawo gida aka zo aka ɗaura daga inda yake.
Wancan zaman.
Yawwa, wancan zaman. Sai ya kasance a lokacin sai ya zama lokacin layya. Sai mutane suka ga dinga gayyata na aikin nama. Sai na dinga faɗa mutane wanda yake da mai aikin nama zan yi. Sai aka gayyace ni. Ina yin haka da muka dawo sai muka zo muka samu wannan abin mai ban san sunan shi ba.
Me?
Wani abu mai harshe dogo kamar dai na maciji.
To. Ko kulɓa.
Ba damo ba.
An zo Ta mu je dai kawai labari wani abu daban.
A cikin ruwa yake. Yana dukan kaji da bindinsa.
To.
Eh, an ce yana haɗiyan kaji. Ya tasa.
Shi kuma da nasa daban.
Shi kuma Shi kuma ya tasa sai ya shigo ɗakin. Da ya shigo, to da na dawo sai ana faɗa min cewa an ga abin ya fito daga rafin bayanmu.
To.
Ya yiwo wajen. Sai na ce wallahi al'azim ba abin da zai mu. Koma me, koma me, wallahi ba abin da zai. Kuma ku daina fargaba, wallahi za ku gani. Saboda wallahi duk da tsanani da nake ciki ban ajiye alkur'ani ba.
Masha Allah.
Wallahi ban ajiye alkur'ani ba. Ina kuka ina neman ɗauki a wajen Ubangiji, wallahi ban ajiye Kur'ani ba. Haka nake. Shi yasa in abin ya tunkaro ni, shi yasa ni mafi yawa ni bana ciwo na in je likita ya duba ni. Daga habbatu sauda sai ta zargade, saboda na san bana da kuɗin da likitan zai duba ni. Kuma ina faɗa wa Allah.
Haka.
To ana hakan sai wannan abin shi ma dai sai ya fito. Tunda ai abin da yake zama a ruwa baya zama a inda ba ruwa. Sai ya fito shi ma muna tsakar gida ya fito wasa. Ina kallon kowa ya wuce wasa. To da haka kuma kai sai na shirya na ce kai bari in je dai in duba mahaifina. To shine na zo na same shi akan wannan Rashin lafiya.
Rashin lafiya. Da kika zo gida.
Da na zo gida.
Inda har yake gaya miki cewa yana
in zama mai haƙuri kuma ba wanda yake tausayawa
sai ke. To ma sauraro, kamar yadda aka sani, waiwaye muka yi adan tafiya. A shiri na gaba za mu ji ɗorin inda ta je ta samu mahaifin nata har ta bashi abin sha, ita yana kwance akan cinyarta. Sai mu tara a shiri na gaba.